أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Muna taya manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi ta'aziyya na wannan musiba na rashin ya tsoka abun soyuwa gare shi. Sannan muna taya Sayyida Khadija, mahaifiya gare ta, muna taya mijinta Amirul Mu'minin da dukkan a'immatul ma'asumin. Sannan muna taya manyan malamanmu masu girma juyayi da wannan musiba da zagayowa irin wannan rana da Sayyida Zahra ta yi wafati, kamar yadda ya zo a wasu ruwayoyi. Akan samu saɓani a ranakun haihuwa na mutum, amma za ka ga a shahada ko wafati ba kasafai akan samu saɓani ba. Amma ita Sayyida Zahra a wafatinta sai zama an samu saɓani. Wannan yana ɗaya daga cikin alamomin tambaya da zai nuna maka cewa akwai wani nau'i na cutarwa a rayuwar Sayyida Zahra salamullahi alaiha. Kwata-kwata shekaranta 18 a duniya. Kwanaki ne bayan wafatin mahaifinta ta bi shi ta tafi. Ita ma a wani sakamako. A ruwayoyin 'yan uwanmu Ahlus sunna akwai ruwayoyi sama da 20 da suke magana akan wafatin Sayyida Zahra ba mutuwa ba ce mutuwa ɗabi'i da aka saba yi. A'a, wani haditha ne ya faru, wata waƙi'a ce ta faru Sayyida Zahra salamullahi alaiha, wanda shi ne ya sanadiyyan zubar cikin ɗanta Al-Mazlum Al-Muhsin. Daga baya ita ma ta yi shahada. An kawo ruwayoyi ga sunan da dama, daga ciki akwai Bukhari, Muslim ma ya kawo, wanda ma ya fi buɗe abin shine wanda Ibn Qutayba a cikin littafin shi na da Imama wa Siyasa, shi ya ɗan buɗe abin, wanda Sayyida Zahra ya kawo abubuwan da suka faru na maganar bai'a, kalifanci, aka zo gidan Sayyida Zahra. Ƙarshe abin da ya faru ya faru, wanda ta kai ga an zo an samu Sayyida Zahra an matse ta jikin ƙofa, ƙusa da ke jikin murfin ya shiga cikin ƙirjinta. Wannan shi sanadin zubewar cikinta, aka karya haƙarƙarinta. Daga baya wannan ya sanadiyyar shahadanta. To wasu suna ƙoƙarin cewa tawili tawili. Kwanan nan na ji wani yana maganan cewa ba zai taɓa yiwuwa sahabbai su ce ma manzon Allah la ya hajar ba, zai yiwu. Dole za su yi tawili akan wannan. To idan za a iya tawili akan wannan, shin shi ma zai yi a yi tawili akan cewa manzon Allah ya umarci sahabbai su bi rundunar Usama, amma suka ki, wasu suka ƙi su ji? Shi ma wannan zai tawilantu. In wannan ya tawilantu, yanzu hadithan da ya faru da Sayyida Zahra ɗiyan manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wa shi ma zai tawilantu ne? Abu ne gashi nan a waƙe a zahiri. To abin da ya kamata mu gane shi ne kowa mu bashi mawkifin shi. Bai taɓa yiwuwa a ce duk ɗaya ake, dole akwai mazlum, akwai wanda ya zaluncin kuma. To kowa mu bashi a mawkifin shi, shine adalci. Ya kamata mu gane cewa sahabbai mawkifinsu daban, Ahlul Bait mawkifinsu daban. So yau abin da yasa za ka ga ƙoƙarin kare wani sahabi a jingina wa manzon Allah wani abu mara kyau, saboda me? Ana kallon sahabin ne da darajar da ya wuce misali, ya wuce kima. Sahabbai da gaske abun soyuwa ne, masu daraja ne, amma da za mu zauna a mawkifin Alƙur'ani na yanda ya kasa sahabbai da yanda ya ɗauki Ahlul Baiti, a ce yanda Alƙur'ani ya ɗauki sahabbai mu ɗauke su haka, yanda Alƙur'ani ya ɗauki Ahlul Baiti mu ɗauke su haka, duk wannan da ba shi ne ba. Amma wannan saɓani da ba zai ƙare ba, amma dai mai marƙa yin adalci. Sayyida Zahra irin rayuwar da ta tarka tana kuka tana cewa ya babana. Wannan yana nan a cikin Al'imama wasu Siyasa. Tana ya babana, yanzu wace irin musiba ce, wani irin abu ne muke gamuwa da shi, daga ta ambaci wasu sunaye. Me so ya je ya raja'a ya gani, ba wai zan kawo abubuwan da aka ba, amma dai gashi nan alaƙalli Bukhari ya yi tsokaci, Muslim ya yi tsokaci. Sannan mai al'imama wasu siyasa Ibn Qutayba ɗin nan shi ma ya yi tsokaci, ya ɗan buɗe abu. Mu je mu raja'a mu gani. Alabashi in ka so ka roƙa gafara ko makamancin irin wannan da ake faɗa. Amma al'amarin Sayyida Zahra al'amari ne babba wanda manzon Allah yake cewa ne Fatima tsokar jikina ce, wanda ya cutar da ita ni ya cutar, man aza faqad azani. To shi Ibn Qutayba ya kawo cewa Sayyida Zahra har ta yi wafati ta tafi da fushin wasu. To an cutar da Ahlul Baiti cutarwa mara misali, cutarwa mara misali. To ni abin da nake so in ce, alal aƙalla waɗannan abu masadar ɗin da muka kawo, mutum ya je ya raja'a ya karanta ya gani. Idan ba zai iya ba ya je ya sa a karanta mashi bil insaf, a karanta mashi ma'al insaf, a yi insafi wurin karanta mashi, sai mutum ya zaɓa ma kanshi mawkifi. A irin wannan wurin ne Shehu Ahmad Tijjani yake cewa ni lan ufaddilu ahadin ala Fatima, ba zan taɓa fifita wani kowaye shi ba, wani kowane ne akan Fadima. Saboda ni idan aka ce Fadima ana nufin manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi. Babu zancen wai shi a sunna ko waye an, a'a, Fadima ake magana. Azama Allahu ujurana wa ujurakum bi musabina. Assalamu ala Hussein wa ala Ali bin Hussein wa ala auladil Hussein wa ala abaihi wa dhurriyyati. Assalamu ala Fatimah az-Zahra sayyidina nisa'il alamin wa rahmatullahi wa barakatuh.